Ra'ayi ne yasa har yau kika tsinci kanki a matsayin jaruma a masana'antar Kannywood? Wani ra'ayi ne yasa ki har kika shiga harkar fim?
To, ni dai tun ina 'yar ƙarama ta, dama ina da ra'ayina da zan shiga fim. Akwai lokacin ma da ina ƙarama wai na kwanta bacci na ce ni na shiga fim, da safe in tashi in gani.
Mafarki kika kenan kin shiga fim ɗin ko me?
A'a, a gaske. Kawai dai dama ina son fim ɗin. Da farko dai mama na dai bata bani goyon baya ba, yayana babban wana shi ya bani goyon baya. Daga baya dai da aka babbata baki haka, sai ta ce to Allah ya taimaka, Allah ya bani sa'a. Shi ne kawai.
Da kwata-kwata dai ba a yadda ba a amince ba ki shiga harkar fim.
Ba a amince ba.
Sai daga baya kika shawo kansu har suka yadda suka amince kuma har suka yi miki addu'a. To yanzu misali a cikin fina-finan da kika ce kin yi, wanne fim ne da wanne da wanne kika ce kin yi wanda kika ce ke kina son wa'annan fim ɗin? Guda uku kika ce kina so a cikin fina-finan ki ko? To ya sunan su?
A cikin fim ɗin akwai wani fim da ake cewa Gidana. Shehu Hassan Kano shine babanmu, Hadiza Saima ita ce mamanmu, sai Nuhu Abdullahi da ya fito a yaya. To na fito a Auta. A fim ɗin haka dai ina dai shagwaɓata ni dama da yake ina son wannan rayuwa.
Eh. Ki ce a gaske dai ma dai ke shagwaɓaɓɓiya ce.
Komai Komai dai haka dai ana mun dai na rayuwa. To daga ƙarshe sai Nuhu Abdullahi sai yake kashe ni. Daga baya har ya kashe iyayen shi ne kawai. Sai ɗayan fim ɗin kuma da Naja'atu. Wanda muka fito da Sarki Ali Nuhu da Amal Umar da Tijjani Faraga. To na fito ƙawar Amal Umar ne, shi ma gaskiya fim ɗin na ji daɗin sa.
Eh. Bai fito ba kenan ko ya fito?
A'a, ya fito.
Ok.
Sai kuma babban fim ɗina wata shi ne Babanga. Wanda muka yi da Ado Gwanja, muka fito saurayi da budurwa da Bosho da Ladidi Fage, sai Fati Shuma. Da dai sauransu dai ba zan iya lissafowa ba. To gaskiya na ji daɗin fim ɗin nan sosai. Saboda kusan ni ce ma jaruma a fim ɗin.
Eh. To yanzu jarumanmu, aƙalla ba a ƙasara ba, kin faɗi fina-finan da kika fi so kuma kowanne kin ba da labarin yadda kika fito a cikin wa'annan fina-finai. To yanzu misali an tsaida mijin aure ne ko a'a sai nan gaba ana jiran tsammani?
Gaskiya na tsaida.
Kin tsayar?
Na tsayar gaskiya.
Wanda za ki aura? To yanzu misali za ki bar harkar fim ɗin kenan gaba ɗaya kenan.
Eh, gaskiya zan daina. Dan na kwana biyu ma haka ban ba. Aure zan yi saboda na ga kamar shi ne mutunci.
Eh, gaskiya ne, tunda kin ga auren shine gaba da komai.
Sosai ma.
To Allah ya ba da zaman lafiya kuma Allah ya ba da sa'a.
Amin ya Allah.
Nan da yaushe ne kenan?
Eh to, nan da bayan babbar sallah insha Allahu.
To Allah ya kai mu, Allah sa muna raye. Tashar DZ Hausa TV za su zo miki har gida sannan kuma za su ba da gudunmawa tasu ta musamman.
Shikenan, Allah ya kawo ku lafiya.
Amin amin.
Amma ban da zuwa da yaji dan na san ku.
Yaji?
Eh.
Yajin me?
Na sa ma abinci mana.
Ai 'yan Kano suna haka ne ko me?
A'a.
Haka suke yi 'yan Kano su ɗin?
Wani ma da ya je Fati Katsina, ba Katsina ba, Abuja.
Eh.
A matsayinsa na mawaƙi, ba zan kama suna ba.
Eh. Eh.
Da ya je ya ga kowa manya-manyan masu kuɗi sun je biki haka.
Eh.
Gashi ya ga ana ta liƙa dollars haka da 1,000 ne da 500 abin. Kawai ya ga naman kaza nan, ya ga bottle water, ya ga suwaye. Ana tashi kawai ya je ɗauko buhu a bayan motar shi ya ringa zurawa sai Kano. Amma ba zan kama suna ba wallahi.
Kuma ɗan fim ne shi ma?
Babban mawaƙi ne ma.
Babban mawaƙi ni ko wane ne wannan?
Ba zan kama suna ba.
Na gane waye. DZ Hausa TV sun gano wane mawaƙi ne wannan.
To ni dai gaskiya waye to?
Ni ma ba zan faɗa ba. Yadda kika ɓoye baki faɗa ba, amma dai ni dai na san waye.
Gaskiya ba zan.
To a adadin yanayin cin abinci, wannan abinci kika fi so ki cike a karan kanki?
Wai Allah na, har ka sa miyau na ya tsinke.
Allah.
Gaskiya abincin da na fi so a rayuwata, ɗan waken fulawa na manja.
Eh. Shi kike so?
Wallahi da yaji mai daɗi, sai kuma tuwo, amma tuwon ma wanda ya kwana ɗumame.
Shi kika fi so kenan?
Wallahi shi ina son abincin nan.
To da safen nan me kika ci ke yanzu kenan?
Da safen nan?
Eh.
Wallahi ɗan wake.
Shi kika ci?
Wallahi.
Kina son ɗan wake.
Yau na tsinke.
Da za ki samu yanzu da kin ci. To jaruma, wai ana cewa 'yan fim 'yan iska ne, duk wani iskanci da in aka ɗauko sai a ce ai 'yar fim ce ko ɗan fim ne. Ya kike ganin wannan abun? A'a, shin gaske ne 'yan fim ɗin 'yan iska ne ko a'a shaci faɗe ne na mutanen gari da suke kalla ba sa iya shiru da bakin su su ce fim 'yan fim ko kuma 'yar fim 'yar iska ce? Ya kike ganin wannan abun? Shin da gaske ne ko a'a ƙarya ne?
To, Allah ne ya saka mana. Mu abun da yasa ake yawan faɗan haka, mu namu ne yayi ƙauri. Kowa ana ganin shi cewa eh, mu ga mu nan mun fito muna yin waye waye. Majorities wasu ke ɓata wasu, wasu zaka ga sun yi shigar banza, sun yi hoto suna sawa a media suna yin wane ne. Alhalin wata iskancin da wata 'yar gida za ta yi, wallahi 'yar fim ko an ce ta yi ba za ta yi ba. Mu abun da ya sa namu ya yi suna ya fito haka, saboda mu mun fito ana samu a kyamara ana yin waye waye, ana ganin mu muna yi dai. To su kuma kaga nasu za su yi a munafunce, ba wanda ya ji ba wanda ya gani.
Eh, kuma ko sun yi a idon mutane dai ba za a ce ga wancan.
Ba za a ce ga wancan ba. To mu kuma ka gani ana fara nuna ki haka a fim, za a ce kaza kaza kaza, kamar Maryam Yahaya da Allah ya ɗaga ta, kaga mutane suna ce mata ƴar iska ce, karuwa ce, ita ba ta yi waye ba, ba ta yi makaranta ba, ba ta yi waye ba da sauransu. Duk da wannan ita ta ja ma kanta, tana shiga banza, tana wani waye waye, nuna tsiraici duk ba shi ba ne. Wai sai ka nuna kanka ɗan iska ne, ka kama kanka, mace ce kai, gidan wani za ka.
Gaskiya ne. Yanzu kina so ki ce 'yan fim ba 'yan iska ba ne ba, kawai dai ƙarya ne da sharri da ake musu.
Wallahi kawai sharrin mutane ne.
To wanne garuruwa kika je a masana'antar Kano? Wace harkar fim ce ta kai ki? Wanne garuruwa kika je?
To, na je kaga kamar na je Abuja, na je Lagos, kamar ma na taɓa zuwa Adamawa ko.
Kin taɓa zuwa?
Sai Adamawa, sai wane gari ne ma? To ina tunanin
Katsina ma dai ba za a sa ta a lissafi ba, sai dai ki ce kin zo Kano. Ai dole ki sa kuma Kano a ciki.
To na zo Kano. To ba zan sa garinmu ba, na je Katsina ma. To na je Katsina, sai ina ne ma to zan ce. Sai Kaduna. Kaduna dai gaskiya ba harkar fim ne ya kai ni.
To yanzu aƙalla ba ƙasar ba, shekarar ki nawa da shigowa masana'antar Kannywood?
Gaskiya zan yi shekara wajen 4 fa.
Shekara 4? To ke karan kanki shekarar ki nawa?
A'a, gaskiya ba zan faɗi shekaru na ba, duniya ta ji.
Saboda me?
Wallahi ba zan faɗa ba.
Ba kya son a ce wai yau gashi kina da shekaru da yawa kenan?
Wallahi ba zan faɗa ba.
Ba kya son duniya ta san kina da shekaru da yawa kenan?
Lokacin da muka zo harkar fim, muna cewa a samu a fim, Allah sarki Sadiq yan Mafiya. Allah ya ji kan mutumin nan ba dan ya mutu ba.
Eh, darakta kenan, eh.
Darakta. Lokacin da na zo, ya ce mun Husnan mama, na ce na'am, ya ce ke kin yi yarinya da ki koma ki aure. Ni kuma a lokacin ba na son yin auren, a lokacin kuma ina da mijin auren, har gidanmu ya je. Na ce ba zan yi ba. Haka dai ya bani shawara. Sai Aminu S. Bono, wato babban yayana. Amana ta kai mishi. Sai wanda ya fara dora min kyamara a duniya ta ba Ilyasu Abdulmumin Tantiri.
Shi ya fara ɗora miki.
Shi ya fara dora min kyamara a duniya. Kaga daraktocin nan, to ba zan taɓa manta su. Sai Yasin Awwal. Su ne, amma shi ne bai taɓa sani a harkar fim ba. Kawai dai ina yin mutum ne.
Ya iya directing kenan.
Wallahi ina yin mutum da mutanen nan guda huɗu.
To yanzu misali shi Ilyasu Abdulmumin Tantiri shi ya fara saki a fim, wanne fim ne ya fara saki a ciki?
To
Ko komedi ne?
Eh, to shi comedy ne, wallahi na manta saboda da daɗewa. Shi a garin mu ne ma. Gaskiya a Katsina ne ma wannan, a garin mu irin series film ne ma haka. Film ne gaskiya. Amma na manta sunansa.
Ok, series ne fim ɗin?
Series film ne haka na gidan TV. Shi ne.
A jarumanmu na masana'antar Kannywood kai kaf gaba ɗaya, wa kika sani, waye baki sani ba, waye kuka taɓa haɗuwa da shi a aiki, waye ke har yanzu baki taɓa ganin sa ba?
Eh, to gaskiya na haɗu da mutane da dama. To ni waye ma zan ce bai san ni ba, ban san shi ba. Za mu gani.
Kin yi aiki da Ado Gwanja, ya san ki, ya kin san shi. To jarumanmu, yanzu wani sako zaki tura ga masoyan? Kun san ku 'yan fim ɗin nan akwai masoya, akwai jama'a.
Wani saƙo za ki tura ga masoyanku na Nijar, Kamaru, Ethiopia, Chad, London, America, Ethiopia, duk duniya da tamu ƙasa Najeriya, wani gari za ki iya tura ga masoyanki?
Kai ka taɓa zuwa London da America?
Misali, ai ko baki taɓa zuwa ba dai fuskar ki ba mamaki ta je can.
Ina gani ko jirgi kai baka taɓa hawa.
To ai ba haka ba, ai dole za ki dai tura saƙo ga masoyanki misali.
To ina musu fatan alkhairi. Allah ya haɗa mu, Allah ya haɗa mana su, mu gansu su gan mu. Ina musu fatan alkhairi.
Wanne farin ciki kika ji da annashuwa da kika shigo tashar DZ Hausa TV ake interview da ke?
Eh to gaskiya na ji daɗi, ban ji daɗi ba.
To saboda me?
Ba kuwa ta zo igari igari, ba ruwa ba lemu.
Ki ce ba ka za a wannan ne ai za a kawo miki, ya za ki shigo har tashar DZ Hausa TV ba a kawo miki wannan abu tun daga garin Katsina kika zo don ai wannan interview da ke? To ai kin ga dole.
Amma ni ba ruwa ba lemu.
Za a baki.
Balle wani ɗan farfesu na wani.
Ki ce to kwaɗayi kika zo kenan cikin tashar DZ Hausa TV. To ai wannan kwaɗayi kika zo, kina gaya masu kallon ki cewa ke kwaɗayi ya ce kenan.
A'a, wallahi ba su cin kwaɗayi ba. Ai sun ma kansu sun sani. Na suka ga ruwan a nan ko fiye wata ba a bani ba.
Kwaɗayi kika zo kenan tashar DZ Hausa TV.
Ba komai. Ba komai.
To mun gode da kallon tashar DZ Hausa TV masoyan mu. Yau ma game da jarumin mu kun sata, kun san wace ita, ita ma tana ba da gudunmawa a masana'antar Kannywood 100%. Masha Allah.